Kai ka ware kai kaɗai ka ce ka tafi ka da shugaban ƙasa. To ai irin abin nan ne na Bararoji ma.
Kamar ya Bararoji?
Bararoji ne raƙumansa suka ƙare, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Sai ya samu taɓin hankali, duk inda zai je sai ya ce kuna ina, kuna ina, sai a mutane su dinga ganin kamar da su yake.
To fa.
Wannan wani sai ya ce to me kuna ina ɗin nan fa ya dawo.
A'a.
Eh, sai ya ce to wallahi sai ya gaya mana ko su waye.
To fa.
Ya ce kai zo nan, su waye kuna ina? Sai ya ce ai raƙuma na nake nema, tunda suka tafi har yau ba su dawo ba.
A'a.
To sai wannan mutum ya fahimci kamar ya samu matsala ne, sai ya ce to Allah kiyaye, ka je suna nan gaba. Da in ya gaba ya dawo, ya ce ko wannan mutum fa tunda ya ce ya gansa sai ya nuna masa su, sai ya tare a gidansa. Shi kuma ita ya ce to kaga lokacin da kuna ina kuna ina yana hucewa ban man magana ba. Kaga kalau yake hucewa ko?
Gaskiya ne.
To ga kuna ina ya haukace, ni ma mai da ni ma haukace, in ji mai gida.
A'a.
To ita ce take damun waɗancan yan kuna ina ɗin. Ka san ciwon rashin gwamnati ne ke damun su yan rufayi. Ni ma na yi maka misalin nan ya fi so dubu.
Abin ta Abdullahi Umar Ganduje ya aje ya yi resign, wasu na cewa shugaban ƙasa aka ce sauke Kwankwaso zai shigo. Ya labarin nan yake ne?
To ai kaman jiya ne da yau, Kabiru.
Ban gane ba.
In aka ce Garba Kore ya mutu za ka yi mamaki ne?
Dan me?
Sai ka ce Allah ya ji kan Garba Kore.
Ai kuda ne kuka an ka mutu.
Ai masoyanka ne ya mutu, ya za ka yi? Dan Ganduje aka ce shi yayi aje jam'iyya, ai daman shi ruko yake yi ko?
Gaskiya ne.
To mene abin zafi, mace ta faɗa rijiya?
Ai ko na ga mutanen suna ta manna a gari.
Eh, to ai suna da gaskiya wani ɓangaren.
Taya?
A to ba ƙofa suke nema ba? Eh, da shi zai karɓe su ma ai.
Amma idan aka ce sun shigo fa a Kano, APC za ta dare.
Ka ga mu duk abin da muka ji muna jiran Allah.
Ba wanda zai kwana da maciji a ɗakinsa.
Kabiru, muna jiran Allah, duk abin da Allah iya, alhamdulillah, Allah mun karɓa.
Kai za ka iya ɗaukar maciji ka sa aljihunka ka yawo da shi?
To ai kai ka san macijin ma, ni ban san shi ba.
Kai Alhaji Garba, ka san me nake nufi fa.
A'a, ni ba san abin da kake nufi ba, karka ja nan je abin da ban sani ba.
Garba Kore ya ce wanda ya hau doki a cikin rana zai sha gumi kafin dare. Kamar yadda idan mutum bai iya harbin haske ba, bai kamata ya ringa ƙoƙarin kashe rana ba. Yana mai cewa batun masu babatu da ture Bola Tinubu da ginin da aka ɗora da tabbataccen tushe da tsayayyen tagomashi, tafarkin tukuru da tausayin talaka da hangen gobe, babu shakka suna ɓata kansu lokaci ne kawai.
Kabiru, ka ji abin da shugaban ƙasa ya ce ko?
Na ji ya ce duk masu buƙatar kada shi a zaɓen shekara ta 2027, ya ce 'yan siyasa ne da siyasa ta yi ritaya.
Siyasa sai mu ta yi musu ritaya, kuma alhakin jama'a ne ya kama su. Ai dama ni ma ina gaya maka ko ba na gaya maka?
Ka sha faɗi kana nanatawa.
To shugaban ƙasa abin da ya faɗa gaskiya ne, haka ne.
Amma fa a juru zuwa rafi wata ran za a kasu tulu.
Ba komai, kan tulun ya mutu ya ɗauki ruwa da yawa.
To fa.
Eh, ma mutu yau mana me?
Amma ya ce duk masu yunƙurin kayar da shi wasu siyasa ta yi musu ritaya, Alhaji Garba.
Siyasa ce, to kai ka fahimta mana, a ce gwamna da hankalinsa da jama'arsa suna dawowa jam'iyya, kai ka ware kai kaɗai ka ce ka tafi ka da shugaban ƙasa. To ai irin abin nan ne na Bararoji ma.
Kamar ya Bararoji?
Bararoji ne raƙumansa suka ƙare, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Sai ya samu taɓin hankali, duk inda zai je sai ya ce kuna ina, kuna ina, sai a mutane su dinga ganin kamar da su yake.
To fa.
Wannan wani sai ya ce to me kuna ina ɗin nan fa ya dawo.
A'a.
Eh, sai ya ce to wallahi sai ya gaya mana ko su waye.
To fa.
Ya ce kai zo nan, su waye kuna ina? Sai ya ce ai raƙuma na nake nema, tunda suka tafi har yau ba su dawo ba.
A'a.
To sai wannan mutum ya fahimci kamar ya samu matsala ne, sai ya ce to Allah kiyaye, ka je suna nan gaba. Da in ya gaba ya dawo, ya ce ko wannan mutum fa tunda ya ce ya gansa sai ya nuna masa su, sai ya tare a gidansa. Shi kuma ita ya ce to kaga lokacin da kuna ina kuna ina yana hucewa ban man magana ba. Kaga kalau yake hucewa ko?
Gaskiya ne.
To ga kuna ina ya haukace, ni ma mai da ni ma haukace, in ji mai gida. To ita ce take damun waɗancan yan kuna ina ɗin. Ka san ciwon rashin gwamnati ne ke damun su yan rufayi. Ni ma na yi maka misalin nan ya fi so dubu.
Nan ma da kake maganar Nasiru El Rufa'i, cewa aka yi akwai cutar da ke damunsa, shi yasa yake maganganu ba kan gado, in ji fadar shugaban ƙasa.
Na ce maka zancen nan haka yake, dan kuna ina kuna ina ne, Bararoji ya rasa raƙumi.
Ko ci more ganga kawai dai.
Kaga duk wanda ba zai haƙuri da duniya ba zai je lahira kalau ba.
El Rufa'in nan fa shine jagaban da ya dage wajen kawo muku ƙuri'u a arewa, tun ana cewa ba za a ba ku takara ba ya tsaya ya ce sai ku.
To Allah sarki, to ai kaga haka rijiyar mugu haka take.
Ban gane ba.
Ai mugu ne ya zo haka rijiya. Sai ya ce bari haka ta tsututuwa kar ta faɗi.
To fa.
Yana haka kullum ana zaro shi, yana haka kullum, da ya je ƙarshe sai ya kasa fitowa, kuma an yi rasa mai zaro shi. Ma'ana ya cika rijiya ya matse a ciki. Aka zo da kyar, da ya kwana biyu ana wahala aka fito da shi.
To fa.
Sai ya ce kullum ana faɗar mai haka kama mugunta ya haka daidai shi.
To fa.
Wallahi sai yau na sani, yau ta zo kaina.
To fa.
Ni dai na haka ramin mugunta na shiga da kyar na fito. Yace
Shi yasa aka ce mai gina ramin mugunta gina shi gajere.
Yawwa, gina shi gajere, yawwa.
A nan kuma 'yan majalisar dokokin Najeriya guda biyu sun bar jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi zuwa APC.
Ai kullum haka muke karɓa, Kabiru.
Wato kun yi wa sauran jam'iyyar Najeriya hayaki.
In Allah ya Da Kabiru, wannan shine nasarar jam'iyyar APC, mun dinga karɓa kenan.
Wa menene sirrin, Alhaji Garba?
Sirrin shine kyan tafiya.
Ko dai shune kuke musu?
Wanda shunewa za mu shuna musu?
Su ce ko a dawo ko a da su da karnukan farauta.
A'a, mu abin mu da muke yi, mun ce fa inda kyau a shigo, in ba kyau mutum ya je inda za yi. Wani abin zafi ne?
Shi kenan, magana ta ƙare.
Ita fa rayuwar nan, ka ga rayuwa yadda take, in kayar a nan ka ɗauka a can, ko ba haka ba ne?
Haka ne, sai ka aje za ka ɗauka.
Yawwa, duk ran da ka rasa ɗanka ya mutu, daina kuka, Allah zai baka wani.
To.
Eh, uba ma in ya mutu da nemar kuka, yi ma addu'a Allah ya gafarta masa, sai ka game da wani uban sadaka.
Ha ba dai Alhaji Garba, a wannan zamanin.
A wannan zamanin da kake kallo.
'Ya'yan marayu ana kallon su, ko ɗinkin sallah ba a yi musu, ka ce eh.
Wannan a garin marasu imani ne, Kabiru.
Kamar wanda gari kenan?
Garin da ba san Allah ba.
To Allah sanar da mu mu gane gaskiya, Alhaji Garba.
Abun Kabiru, abun Kabiru, a kula da marayu.
Nan wuce da Fubara, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa kansu ya musu sulhu.
Abin da na shekara nawa ina yi kenan a Kano, ko tsakanin Ganduje da ɗan uwansa ko?
A ku an ce saura Kwankwaso da Ganduje a Kano, a jira wannan rana.
Ina so ka sani wannan abu da mai girma shugaban ƙasa, ai shugaban ƙasa Tinubu dattijo ne, tun da ya fara mulki yake cewa kowane gari a je a daidaita. Kaga ya kira Kano mu daidaita.
Wato yana gyaran ƙuri'unsa.
Ya yi kira, yanzu shi wuce an daidaita su da wannan tsohon gwamnati.
Yana dai gyaran ƙuri'unsa, ba magana sulhu zaka ce ba, Alhaji Garba.
To gyaran ƙuri'a laifi ne? Gyaran ƙuri'a laifi ne a gurin ɗan siyasa, Kabiru?
Amma dai aka yi sallah babu alwala, ai an san ba lada.
Ai ba ma sunanta sallah ba wannan.
To fa.
Eh, sunanta gantsare kurum. Allah karɓa mu da gantsare ba alwala.
Wato baka yi mamakin wannan sulhu ba.
Ban yi mamaki ba, ai akan sa ake, tunda shi shugaba ne na gari mai son haɗa kai. Ai dattijo ne, Kabiru.
Menene hujjarka?
Gashi yayi a Kano ya ce a je a haɗa kai, ya tafi kuma wata jiha ya ce a haɗa kai, har da wata hujja da ta wuce wannan? Kai ka zo da labarin fa, Kabiru, ko?
Kano ai ka san mai matsala ai ko?
To kowace ce Allah zai warware ta yi.
Kana ba ta ai sulhun nan?
A to ni aiki na kenan ai, addu'a nawa da dai ina yi. Kuma yau zaka gaya mutane ma ina son sulhu?
Na baba, na baba.
Za a yi mun shekar kuciya?
Dokar sabon haraji banda talakawan ƙasa bayan da shugaban ƙasar Najeriya ya rattaba mata hannu.
Abinda shugaban ƙasa ya ce, an sa doka a dokar ƙasa haraji bayan an yi gyare-gyare. Sanatoci da gwamnonin ƙasa sun haɗu an yi gyare-gyare, an cire mummuna an bar kyakkyawa. Sannan kuma shugaban ƙasa ya tabbatar ya ce ba talaka a ciki, babu ni, babu kai, babu yan uwanmu a ciki. Ta ƙare akan masu manyan kamfanonuwa da attajirai.
To fa.
Eh, to kaji Kabiru, dan mutanen Najeriya su gane adalcin Tinubu.
Ai an yi ba ai ba, an dafa kaza an yar an sha romanta. Idan aka sa kamfanoni haraji, su kuma a ƙarshe jikin talaka za su matsa.
Kabiru, duk abin da shugaba zai sai kare na, za ka na wannan ƙoƙarin nasa.
Eh to ai na ga ma inda tsarin yake ne.
Ko ma ya iki.
Harajin rarage fa zai dire kan talaka.
Ai da lissafi aka dinga gaya talakan Najeriya, gida gida za a dinga bin ku, sai kun biya harajin tinkiya, sai kun biya na akuya, sai kun biya na kaza da agwagwa, sai kun biya na talotalo, ko ba haka aka ce
Amma idan mutum ya mutu a makabarta sai an biya haraji.
Ko in an zo rabon gado ma sai an cire harajin masu gado. To yau ya ce duk ba su, mu ga ta ƙaryar zance da sharrin shugaba. Tinubu tana shan sharri a gun mutanen Najeriya.
Ko kuna aikin kare shi, Alhaji Garba.
Allah ka kare mana Tinubu da magarrabansa.
Ana ta magana cewa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya kasance a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ya ce baya ra'ayin wannan tsari, baya goyon baya.
Ai shi, bari in gaya ma Kabiru. Shi Barau Tinubu yake yi.
Na ga alama.
Idan Tinubu ya ce a sanatan ma zai ajiye.
Eh?
Kar ka nemi gwamna, ba zai nema ba, wallahi Tinubu yake yi.
To wace irin girman ƙauna ke tsakanin su, Alhaji Garba?
Ai tsakanin mutum da mutum sai Allah. Duk inda ka tadda masoyinka ka girmama shi, Kabiru. Ai kamar ni ne da Rubada ko?
Ban gane ba.
Yau Rubada in ya ce Garba ka daina siyasa, sai in ba da sanarwa.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi sai in ce na daina siyasa.
Kai ko wani irin damun kauri aka yi wa haka?
Girma da arziki, Kabiru.
To a wannan tuya ji man shanu.
Girma da arziki ya ɗari girma da tsiya.
Ga yaji a gefe, ga cokali na caka.
Rubada mutumin sa'i. Ai ni barin gaya maka, Kabiru.
Eh.
Ai halacci gidan kowa ne ko?
Eh, wani gidan ba a yi.
A'a, wannan ba ruwanka, ai mu halacci kowa yana son sa.
Gaskiya ne.
Eh, tsiya ku ba wanda yake kaunarta, ko da mutsiyaci ne kai. Eh, Allah ka raba mu da tsiya da tsiya ta ku.
Wato sanata masoyin shugaban ƙasa Tinubu ne.
Abin da Tinubu ya ce shi za a yi, Kabiru. Eh, mu Kano abin da Tinubu ya ce shi za a yi. In Tinubu ya ce Barau je kaka nemi kansula, sai ya ce na gode Mr. President. Sai ya
A Allah tsare wannan rana, ai shine ma gwamna. To waɗannan aya sun yi rusa a garin.
Muna gaya maka girma da arziki ne ai, ku fahimce ni, Kabiru.
To Alhaji Garba.
Eh, mu siyasar mu Tinubu muke yi, ba jam'iyya ba. Kwarai kuwa.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya gudanar da wasu aikace-aikace na inganta sha'anin noma, na ce shi ma ya bi sauyin shugaban ƙasa kenan.
Mai Mala kaga abin da yi.
Da aka ka turo min gasu nan iri-iri kayan noma.
Gwamna mai yawan adalci, gwamna mai jin kan al'umma, gwamna na gari na kowa, gwamna dan arewa mai dubu ta arziki, shugaban jam'iyya tsoho.
Can ma ka leƙa kenan.
Gwamna tsohon shugaban jam'iyya. To ai kai ka ji matsalar ka. Yanzu kai duk inda masoyan Tinubu yake ba zan yi magana ba, ya kace na zagaya, ya kace ni ne Allah kawo. Ai wannan masoyan Tinubu ne, kusar Tinubu ne na arewacin Najeriya ka.
Ai na ga yadda ka rangaɗo min hoton.
Ne iri-iri kace in saka a gani.
Haka za ka jera shi kowa ya gani a ga aikin Mai Mala.
To, laya ta kyawun rufi.
Eh, Mai Mala ɗan Yobe mai dubin arziki.
Shi ma ba da fifiko akan noman nan.
Ni da kansa ya ce in kana ƙaunar Tinubu, duk inda ka gan shi ma kai abin da ka ga dama.
Eh?
Kwarai kuwa, APC zalla kenan.
Sojojin sama sun hallaka barayin daji masu yawa a jihar Neja.
Kana ji, Kabiru?
Na'am.
Ai Mai Mala shi da zuciyar APC.
Ta.
Raba da kuma kwakwalwar APC. A aika gashi nan ina gaya maka zance.
Sa'ifa.
Sa'i kafa APC, Kabiru.
Sojojin sama sun hallaka barayin daji masu yawa a jihar Neja.
Allah ji kan bujurarru.
Eh?
Allah ka bai sojojin Najeriya Allah ka ji kan bujurarru, Kabiru.
A sauka da nauyi. Abin da suka yi su je su iske abin da suka shuka.
Allah ka shirya mana bujurarrun Najeriya, Kabiru.
To amin da na baba, ni ma yau in taya ka.
Eh, soja kuna aiki, Allah ba da sa'a aiki.
To ga labari ya inganta cewa shugaban jam'iyyar APC Baba da Abdullahi Umar Ganduje ya aje, ya yi resign. Wasu na cewa shugaban ƙasa aka ce sauke Kwankwaso zai shigo. Ya labarin nan yake ne?
To ai kaman jiya ne da yau, Kabiru.
Ban gane ba.
In aka ce Garba Kore ya mutu, za ka yi mamaki ne?
Dan me?
Sai ka ce Allah ya ji kan Garba Kore.
Ai kuda ne kuka an ka mutu.
Ai masoyanka ne ya mutu, ya za ka yi? Dan Ganduje aka ce shi yayi aje jam'iyya, ai daman shi ruƙo yake yi ko?
Gaskiya ne.
To mene abin zafi, mace ta faɗa rijiya?
Ai ko na ga mutanen suna ta manna a gari.
Eh, to ai suna da gaskiya wani ɓangaren.
Taya?
A to ba ƙofa suke nema ba? Eh, da shi zai karɓe su ma ai.
Amma idan aka ce sun shigo fa a Kano, APC za ta dare.
Ka ga mu duk abin da muka ji muna jiran Allah.
Ba wanda zai kwana da maciji a ɗakinsa.
Kabiru, muna jiran Allah, duk abin da Allah iya, alhamdulillah, Allah mun karɓa.
Kai za ka iya ɗaukar maciji ka sa aljihunka ka yawo da shi?
To ai kai ka san macijin ma, ni ban san shi ba.
Kai Alhaji Garba, ka san me nake nufi fa.
A'a, ni ba san abin da kake nufi ba, karka ja nan je abin da ban sani ba. Ƙwarai kuwa.
Na baba, na baba.
Siyasa rigar 'yanci, Kabiru.
Ai ku akwai alamun za a saki na dafi.
To ai kowa abin da ya ga dama shi zai dama ya sha ko?
A za a yi wa dutse kawo a gane kuskuren ranar tsaga.
Ba komai, wannan ra'ayinka kake faɗa.
To da me za ka rufe, Alhaji Garba?
Ni in wa kowanne shugaba fatan alkhairi. In Ganduje ya sai koyar daga jam'iyya, ai yayi nasara.
Kai a shigo a haɗe ranar sai kai manna, burin ka cika.
To menene shekara na wannan addu'a? Eh, na shekaru na addu'a, Allah ya karɓa, ya ce ya canza.
A haɗa kankana da guna a gona guda. Allah ka gani.
Wannan ma an mata allurar sukari ta koma zaki.
Na baba mai abin mamaki.
Haka yake, Kabiru. To muna ƙara kira ga 'yan Najeriya a yi wa shugaban ƙasa addu'a. A yi wa Tinubu addu'a, a yi wa ƙasa addu'a. Duk abin nan da muke yi bai fi ƙarfin Allah ba. Allah kai mana maganin damuwar 'yan Najeriya.